Ya iya rashin mutunci.
Kin san shi ne?
Na san shi. Ai Faruk ne yaron sarkin garin na, hatta malaman makarantar na haka yake musu wannan wulakanci. Ba wanda ya ɗauke ma hula.
Malam, baka gani ne? Ko baka da hankali ne? Ko kuma kai makaho ne? Dubi yadda ka bata min tufafi na, amma baka damu ka tsaya ka bani haƙuri ba.
Oh, wato kina so ni in baki haƙuri. In baki haƙuri ni. Kalle ni fa. In baki haƙuri. God forbid.
Kwarai kuwa. Idan har kana da hankali ba, idan ku har baka da cikakken hankali da tarbiyya, to ko baka tsaya ka bani haƙuri ba, ba zan damu ba. Dan wannan yana ɗaya daga cikin ɗabi'un marasa hankali da rashin tarbiyya. Ba mamaki baka da shi ne.
A'a. Ya ƙuri yallaɓai. Idan ka biya ta wannan ma ai gaba ɗaya attention ɗin mutane sai ya dawo kanmu. Kaga in ba rashin sa'a ba ta rama marinta na za a gani. Kuma kaga sai a ta yama a ce ta mare ka.
Ni kika kalla kika ce mara hankali.
An gaya maka ɗin, yi abin da za ka yi.
Ko? To zan nuna miki cewa ina da abin da zan iya yi a makarantar nan. Sai na miki rashin mutunci. Sai na nuna miki cewa ni a makarantar nan na isa. Kuma wallahi azimu da kanki makarantar nan ta gagare ki, da kafanki kuma zaki fita. Kuma sai na nuna miki cewa ni dan iska ne, na fiki iskanci.
Ni kuma sai na gwada maka ni mai hankali ce.
Ke easy baby. Wannan yarinya ba ta da tarbiyya.
Guy, wallahi sai na nuna wa yarinyar nan cewa ni dan iska ne. Sai na hana ta shan iska a makarantar nan. Da kafarta za ta yafa karatu ta koma gidansu. Kuma bayan ta koma gidansu, zan bi ta har gidan baban nata nuna mata matsayina.
Da kai yau ki je mun kore ki. Kuma mu koran mu babu ma rubutu.